Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ga kuma cikakkun labaran duniya. A farko muhimman kanunsu. Hukumar tsaron ciki ta DSS ta ce wasu mutane na shirin tayar da hankali a wasu sassan Najeriya a zaɓen gwamnoni da ke tafi. Dakarun sojin Najeriya sun ceto kwamishiniyar mata da aka yi garkuwa da ita a jihar Cross River. 'Yan sanda sun hallaka wasu 'yan bindiga uku tare da kama wasu mutum biyu a jihar Ebonyi. Ana ci gaba da gudanar da zanga-zanga tare da nuna damuwa a ƙasar Kenya, yayin da 'yan China ke ci gaba da buɗe shaguna tare da sayar da kayayyaki a cikin rahusa, yayin da rahotanni suka tabbatar da cewa an kwashe daren jiya ana lugudan wuta kan ƙasar Ukraine. Kanin labaran kenan, yanzu kuma sai ku biyo ni don kallon cikakkun su. A yau dai muna Alhamis 17 ga watan Sha'aban shekara ta 1444 bayan hijirar fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan ga 9 ga watan Maris na shekara ta 2023 miladiya. Sunana Yusuf Muhammad Yusuf, yanzu kuma ga labaran kamar yadda aka tsara. Hukumar tsaron ciki a Najeriya DSS ta bayyana cewa akwai wasu mutane da ke shirin tayar da hankula a wasu sassan ƙasar a zaɓen gwamnoni da ke tafi a ranar 18 ga wannan wata. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar Peter Afunanya ya fitar a jiya Laraba, sanarwar ta gargaɗi mutane ko ƙungiyoyi da su guji duk wani abu da zai iya tayar da hankula domin kaucewa fushin hukumar. Hukumar ta ja kunnen 'yan siyasa da su zama masu bin doka da oda a daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke shirin fita domin kada ƙuri'unsu a zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi a ranar Asabar 18 ga watan Maris. DSS ta jaddada cewa ta shirya tsaf domin kare 'yan Najeriya da ke da niyyar fita domin kaɗa ƙuri'unsu. Hukumar ta ce za ta ba da tabbacin yin aiki tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro wajen daƙile duk wani yunƙuri da ka iya kawo tashin hankula a yayin zaɓen. To a nan kuma dakarun sojin Najeriya sun ceto kwamishiniyar mata ta jihar Cross River Mrs. Gadron Nyaja daga hannun masu garkuwa da mutane. Jami'in hulɗa da jama'a na sansani na 13 na rundunar sojin ƙasar nan da ke birnin Kalaba, Kaftin Dokas Aluko, ta bayyana cewa kwamishiniyar na samun kulawa daga likitoci. Ta ƙara da cewa sojojin sun yi wa masu garkuwa da mutanen kwanton ɓauna ne a kusa da Peter Ikowin Creek. Ta ci gaba da bayyana cewa dakarun sun yi amfani da ƙwarewa wajen yi wa masu garkuwar kwanton ɓauna tare da ruwan wuta, wanda hakan ya tilasta musu arcewa, a inda daga bisani jami'an sojin ƙasar suka samu nasarar ceto kwamishiniyar. Rahotanni sun bayyana cewa an yi garkuwa da kwamishiniyar ne tun a ranar 1 ga watan Fabrairu a yankin anguwar Manye Avenue da ke Kalala ta Kudu a yankin. To anan ma 'yan sanda sun hallaka wasu 'yan bindiga uku tare da tafke wasu mutum biyu da ake zargi 'yan bindiga ne a jihar Ebonyi. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, sanarwar ta bayyana cewa jami'an 'yan sandan sun yi nasarar kwato bindiga ƙirar AK-47 tare da bindiga ƙirar gida guda ɗaya da harsashen ƙirar AK-47 guda 50 da dai sauran muggan makamai daga hannun waɗanda ake zargi 'yan bindiga ne. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya gargaɗi masu tayar da zaune tsaye a jihar da cewa ba su da mafaka kenan a jihar. Ya kuma yi kira ga al'ummar jihar da su zamto masu bawa jami'an haɗin kai da goyon baya da kuma bayar da bayanai domin daƙile miyagun ayyuka a faɗin jihar. To kada a sha'afa, labaran kuke kallo kai tsaye daga nan Matashiya TV. Kana kuna da damar bibiyar mu a shafukan tafka muhawara da sada zumunta na Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram, har ma da TikTok, duka a Mujallar Matashiya, ko ta intanet at mujallarmatashiya.com.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. An samu taho gama tsakanin jirgin ƙasa da wata motar ɗaukar ma'aikata a jihar Legas. Hukumomi sun tabbatar da cewa mutane uku sun mutu yayin da wasu da dama suka samu raunuka. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta bayyana cewa motar na ɗauke da ma'aikatan gwamnati ne lokacin da lamarin ya faru. To yanzu kuma za mu je ga ƙasashen ƙetare. An sake buɗe shagon sayar da kayayyaki na China a ƙasar Kenya mai suna China Square bayan da 'yan ƙasar ke nuna damuwa da yadda shagon mallakin 'yan China ke sayar da kayayyaki a cikin rahusa. Sai dai hakan ya jawo cece-kuce a faɗin ƙasar, a inda wasu ke ganin hakan wani sauƙi ne ga al'ummar ƙasar, yayin da wasu ke ganin hakan zai karya 'yan kasuwar ƙasar ne. Rahotanni sun bayyana cewa ɗaruruwan manya da ƙananan 'yan kasuwar ƙasar ne suka mamaye ofishin mataimakin shugaban ƙasar da ke birnin Nairobi, suna masu adawa da tsarin na 'yan China tare da yin kira ga gwamnati da ta kawo ƙarshen abin da suka kira mamayar China a Kenya. Bayanai daga Kenya sun tabbatar da cewa kwastomomi na yin tururuwa zuwa kantin na 'yan China, wanda hakan ke fusata 'yan kasuwar ƙasar. Idan dai za a iya tunawa, ko a makon da ya gabata sai da aka rufe kantin na 'yan China sakamakon wata zanga-zanga da 'yan kasuwar Kenya suka gudanar. Sai dai a wannan lokacin ma al'ummar ƙasar na ci gaba da nuna damuwa tare da yin kira ga gwamnati da ta kawo ƙarshen al'amarin cikin hanzari. To a nan ma ƙasar Ukraine ta bayyana cewa an shafe daren jiya ana lugudan wuta da makamai masu linzami a sassa daban-daban na ƙasar, ciki har da birnin Kharkiv wanda ke yankin Odessa. Tun da fari dai an jiyo ƙaran makamai masu linzami a yankuna 13 na ƙasar ta Ukraine. Idan dai ba a manta ba a kwana-kwanan ko a wato idan dai ba a manta ba, ba wannan ne karan farko da ƙasar ke fuskantar lugudan wuta daga makwabciyarta ba, wato ƙasar Rasha, don ko a makon jiya ma sai da ƙasashen G20 suka gudanar da taro a ƙasar India domin duba yiwuwar ci gaba da taimakawa ƙasar a lugudan wuta da ƙasar ke sha daga makwabciyarta Rasha, a inda ake ganin hakan zai taimaka wajen mayar da ƙasar baya ta fuskar ci gaba. Bayanai sun bayyana cewa gwamnan Kharkiv Oleg Okaza ya sanar da cewa har-haren 14 sun rusa wani ginin farar hula tare da lalata ababen more rayuwa a yankin. A nasa ɓangaren, gwamnan Odessa Maksym Marchenko ya bayyana cewa an samu ɓarna mai yawa, sai dai babu asarar rai ko jikkata yayin da harin na daren jiya Laraba. Wato a yayin harin na daren jiya Laraba, kamar yadda gwamnan ya tabbatar. Duka-duka labaran kenan a wannan lokaci, sai dai a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada ni da ku, Yusuf Muhammad Yusuf da na karanto nake cewa da alkhairi, mu kasance lafiya.